Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Umar Mu'azu Faru, Sole Administrator na Maradun Local Government, ko kuma in ce Kantoman Maradun Local Government. Kamar yadda kuka gani, akwai wata yarinya ne wadda aka dawo aka anso mana daga bayan ruwa. Wasu Fulani suka kawo ta bayan da ta ce aikin kidnapping ɗinta kusan sama da sati 2 from Yankara, Katsina State. To shine aka kawo mana ita a Maradun Local Government, shine muka yi da da mu kawo ta nan inda police command don su ɗauki mataki na gaba zuwa gare ta. Eh to, yarinyar ta ce wasu ne suka zo da ita idon ta rufe, suka aje ta nan nearby, suka ce mata ga gari can, in ki ki tambaya a ce maki ga ina gidan sarki, daga can bayan ruwa ɗin.
To, kun tambayi yarinyar kuma me da me kuka iya gane bisa ga bayanan da ta muku?
Eh, abin da take ce mana dai satin ta 2 kuma idon ta rufe, kuma suna ba ta kashi, suna barin ta da yunwa. So ni tunani na ba su san da za a yi masu samu family ɗinta ba, saboda ba ta san nan babanta ba ko wani ɗan uwanta. Sannan kuma hulɗa gata ta yi nisa from Katsina State to Zamfara State, musamman from Yankara to Maradun is a long destination.
Banda wannan, kana da wadansu matsaloli na tsaro a ƙaramar hukumar?
No, alhamdulillah, yes, as you know that before Maradun muna da matsaloli, amma by now we are almost 90% sanity. Muna da nutsuwa ƙwarai da gaske. Wanda yake for the past 2 months ba mu da matsalar kidnapping, ba mu da killing, ba mu da rustling. So kaga dama wannan shine matsalolin yankunan mu, insha Allah.
Za ka danganta wannan sauƙi da aka samu?
Eh, da addu'o'i da muka yi da kuma jajircewa na zaratan tsaro da kuma mu shugabanni da muka samu wani way out wanda muna tattaunawa da su waɗanda suka ce sun tuba na ganin cewa an zanna lahiya a cikin yankin. Thank you very much. Me sunanki?
Sunana Hassana. Sunana Hassana.
Shekarunki nawa?
Shekara ta 20.
Wani gari?
Yankara.
Yankara. Ta waƙa ta Katsina?
Hmm.
Ya aka ke ka zo nan?
A'a, ɗauka ta an kai.
Na ɗauke ki?
Masu abanga wasu ne sun ɗauke ni, ban san su ba.
Daga ina?
Daga Yankara.
Gidan ku ko ina?
A'a, na biyo hanya zan tafi a gidan kakata.
A ƙasa?
Iya, a ƙasa. Na biyo hanya, to baya ba ta gani, sai na ji an rufe min ido. Da na ji an rufe min ido, sai ni ta kurci kurci in kurci kaina, Allah bai bani iko ba. Sai sun ka sani cikin mota, sun ka rufe min ido. Ban san ko su waye ne sun ka ɗauke ni ba. Har ni sati 2 wajen su, sai sun ka kawo ni a buga garin su an ga mutumin Maradun, sun ka kai ni wajen abuga 'yan mangwaro.
Da suka ɗauki ki da dare ne ko da rana suka ɗauki?
Da rana ne sun ka ɗauke ni.
Kawai kina tafiya da rana suka ɗauki ki?
Eh.
To ya kas zaman ki a can gurin, suna baki abinci, suna barin ki ki yi sallah? Faɗa mana yadda ka zo ki.
Duk ba su bari na in yi sallah, kuma ba su bari na in ci abinci, ko abinci na ba su bari na in ci, ba su ban balle in ci.
Sun samu yin magana da 'yan uwanki?
A'a, ba su za sun taɓa buguna ba guda ba.
To ke dai a wurin ko akwai wasu wanda?
A'a, akwai wasu wanda na isko, ba ni ɗaya ce ba.
Yanzu ya aka yi aka sako ki?
Addu'o'i ne na Ubangiji. Shikenan an ka kai ni Maradun.
Su da kansu kai?
Eh, amma idanuna sun rufe min idanu kayan su kai ni Maradun. Da suka kai ni Maradun ɗin, sai suka bani min ido, sun ka taho wasu.
Amma da suka kai ki can daji, sun buɗe miki idanu?
Eh.
Da za ki baro, kin baro wasu can, misalin mutane nawa?
Eh, na to wallahi ban san na sun yi a ƙirga.
Saman mota son ka ko saman mashin?
Saman mashin.
Su nawa?
Yi, su uku ne, ni a ta huɗu.
Duk Hillani ne ko?
Eh.
Dukkan su Hillani ne?
Eh, ba Bahaushe na ba.
Can ɗin da kika baro, mata ne da yara ko kuwa da mutane da kika baro?
Akwai matasa, akwai ko tsauna wasu ba su yi ba. Akwai wasu ko tsauna, akwai wanda tsohi haka wanda sun ka girme ni. Amma duk mata ne, ba mu maza.
Eh?
Kin taɓa aure?
Mm.
Me za ki ce wa shi chairman na karamar hukuma da ya taimaka ya kawo ki na hannun 'yan sanda da za a ɗaki da iyalinki?
To sai in ce mashi na gode, Allah saka da alheri, Allah ka biya.
Yanzu kina da lambar wani daga cikin 'yan uwanki ko ba ki da lambar kowa?
Mm.
Amma kina gane gida ko?
Yana gane gida.
Allah saka.
Amin ya Allah.
Thank you.